يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Inna kasiran min al-ahbar, lalle da yawa daga cikin malaman Yahudawa, war ruhban, da masu ibadar cikin nasaranci da kiristanci, la ya'kuluna amwalan nas bil batil, suna cin dukiyoyin mutane ta hanyar barna. Cin dukiyar mutane ta hanyar barna shine su halatta musu haram ko su haramta musu halal dan su samu wani abu a wajen mabiyansu, su ɓoye gaskiya dan su samu wani abu a wajen mabiyansu. La ya'kuluna amwalan nas bil batil, sannan wa yasudduna an sabilillah, suna kautar da mutane daga tafarkin Allah. Lafazin al'akalu da ya ce la ya'kuluna amwalan nas bil batil, malamai suka ce ubbira bil akli, amma al muradu al manfa'a. Abinda ake nufi ba wai ci kadai ba, suna yin amfani da dukiyoyin, wala Allah ta hanyar ci, wala Allah ta hanyar tufafi, wala Allah ta hanyar abin hawa, wala Allah ta hanyar gina gidaje. La ya'kuluna, ba sa ciyar da su dan yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, ko ba sa fitar da haƙƙin Allah na zakka a ciki. Fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai radadi. Yaushe za a yi musu azaba mai radadi? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranan da za a ƙona dukiyoyin a cikin wutar jahannama, a narkar da su su zama wuta. Fatukuwa biha jibahuhum, sai a rinka yi musu lalas da su, wato ana goga musu su a goshinsu, wa junubuhum, da sasanninsu gefen dama da gefen hagu, wa zuhuruhum, da bayansu, gadan bayansu. Sannan a ce da su haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance wa kawunanku. Fazuqu ma kuntum taknizun, ko ɗanɗani abin da kuka kasance kuna taskance shi. Wato kenan za a narka dukiyar, tumaki ne, shanu ne wanda baka bayar da zakarsu ba, kuɗaɗe ne na gida na waje, daloli, salin pound, sefa, nairori, baka fitar da haƙƙin Allah a cikinsu ba, ko menene za a tara su gaba ɗaya a narka su a cikin wuta. Fatukuwa bi haji bahuhum, alkayyu ai shine kamar abin da ake da guga, dutsen guga. Fatukuwa sai a riƙa goga wannan dukiyoyin, gashi sun narke da wutar jahannama. A jibahuhum, jiba jam'i ne na aljabhatu, goshi kenan. Wa junubuhum jam'i ne na kalmar aljamb, wanda yana nufin nan sashin da nan sashin. Wa zuhuruhum jam'i ne na azharu, wato gadan bayan mutum kenan. Annan za a rinka goga dukiyoyin nasu. Malamai suka ce me yasa aka ke banci waɗannan bangarori da ambato? Fuska, aka ce duk wanda ya ji daɗin dukiya ya ji ɗanɗananta, akan gane haka a fuskarsa tana kyalli saboda yana cikin yalwa, amma bai wa Allah godiya ba game da wannan. Suka ce sashi da sashi, ai a nan aljihu yake, haka za ka yi dan ka fito ko kuma ka ki fitowa da shi, haka za ka yi dan ka fito ka bayar ko kuma ka zira kuma ka kame ka ki fitowa da shi. Shine jibahuhum. Zuhuruhum kuma a nan gurin ne dukkan wani tufafi na alfarma da kasa, ai inda yake ɗaukan kaso mai tsoka shine gadon bayanka. Dan haka a nan za a yi musu lallas da dukiyarsu, tufafin siliki da na alfahari da boyel boyel da menene mai tsada da ba su fitar da haƙƙin Allah ba suka moru da shi, za a yi musu lalas da shi a ranar tashin kiyama. A ce haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance wa kawunanku. Sannan malamai suna tattaunawa dangane da alkanzu, menene hakikanin alkanzu? Shin ɓoye dukiya kawai dan na ajiye dukiya ya zama alkanzu, ko kuma ya halatta in ɓoye in dai ina fitar da haƙƙin Allah? Abin nufi ya halatta in yi ajiya, ya halatta in buɗe account a banki, ya halatta in ina da asusu, ya halatta ina da kadarori in dai na fitar da haƙƙin Allah. Kowa ya yarda cikin malamai zance wanda yake shine na jumhurin malamai, shine dalilai na baka yi laifi ba.
Dalilai na shari'a suka nuna, shi dalilai na hankali suka nuna. Abinda aka ce dai ku ciyar, an fi min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum. Kaga min ɗin nan tabi'idiyya ce, an fi ba'dan wa abqu ba'dan, ku ciyar da wani abu kuma ku ajiye wani abu. Don shar'anta zakka ai sai dukiya ta yi shekara, to in ba ajiyewa ya za a yi ta shekara? In kullun ka samu zaka cinye a rannan, kullun ka samu ka cinye a rannan, ya za a yi ta shekara? Abinda Abu Zar al-Ghifari shi ya fahimta cewa in dai ka samu dukiya, ka samu wanda zaka ci a rannan kai da iyalinka, duk abin da ya ɗoru akan abincin wannan yinin kai da iyalinka, to haramun ne ka ajiye kwana a gida, dole ka bayar ga miskini. Shi a haka ya fahimta. Aka ce meye hujjar ka? Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana gaggawa, yana hanzari, ya fita daga masallaci. Aka ce menene? Yace wani haƙƙin Allah ne a gida na manta ban raba shi ba, nake ƙoƙarin in je in rabar. Sai ya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi kenan ba za ka ajiye ko sisin ko ba a gida, daga dai abincin rannan to na gobe shikenan ka dogara ga Allah, in goben ta yi ka samu. Haka Abu Zar al-Ghifari ya fahimta. Ya gina wannan fatawar, ya tara mutane a Sham daidai lokacin Muawiya yana gwamna a Sham. Muawiya ya kirawo shi ya ce wannan fatawar taka ta yi tsauri da yawa. Yaki sai ya kai shi kara wajen Usman dan Affan lokacin yana halifa. Sai Usman ya nemi ya zo Madina. Da ya zo Madina ya ce abin da ka fahimta ɗin nan ya yi tsauri da yawa, ba haka ne sauran mutane suka fahimta ba. Ana iya ajiye dukiya in an fitar da haƙƙin Allah. Shi kuma ce ba wani abin nan, matuƙar mutum ya abu ya ɗoru akan buƙatar yau, to in ka ajiye ya zama kanzu. Ranar tashin kiyama yukuwa tukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum. Usman da Affan ce to ina baka shawara ka koma wani ƙauye ka yi zaman ka, dan a nan gurin cikin gari zaka tara mutane su bi ka, dan duk wanda ya zo da wata fatawa sabuwa akwai masu yayi sai su bi shi ruhu a tafi. To sai Usman ya mayar da shi ƙauye Arrabza, a can ya rayu har ya mutu. Me ya kore shi? Ba wai dan baya jin tsoron Allah ba, yadda baya takawa ba, ya yarda da imaninsa da komai, amma wannan fahimtar sa ta shi kadai zai iya jan mutane ƙarshe kuma su zama fitina ga saura. Dan haka Muawiya ya kawo karan shi wajen Usman, dan haka Usman ya mayar da shi Arrabza. Duk wannan yana cikin sira, duk wannan yana cikin hadisai, ko cikin Bukhari ko cikin Muslim ko sauran littattafai. Duk wannan idan ka zo ƙarƙashin wannan ayar, in kana son ka duba ko tafsirin Ibn Kasir ko waɗansu tafsirai da suke kawo riwaya, duk zaka samu wannan. Wato kenan a cikin rayuwa, in a yanzu na fahimci cewa yin amfani da tabar koda ɗin nan haramun ne, to akwai bambanci tsakanin ni in ɗauke shi ni kaɗai in yi da kuma in ce dole sai mutane kuma sun bi ni a kai. In na ware ni kaɗai nake ta yin kayana a gidana, ba tabar koda, babu talabijin, babu rediyo, babu agogo, babu komai, babu wata sallaya ma ta sallah sai buzu sai fata, ba na cin abinci sai a akwashi na itace, ba na shan kunu sai a cikin wato ainihin abin nan gidauniya, sai a cikin duma, ba na amfani da kwano, ba na amfani da food flask. Sai a ce to wannan taka ce ta kai kaɗai, je koma gefe kai ta yin kayanka. Amma kira zuwa ga wannan sai ya zama fitina ga al'ummar musulmi. Ɗauko wani abin da kun yi ijma'i kai da su kun yi ijma'i akan ababai 1000 ko 1200 ko miliyan, ɗauko su kai ta kira mu daga sunan da yawa. Me yasa sai ka ɗauki wanda ka saba musu su duka sai kai kaɗai? Ina fata an fahimta. Ma'ana idan mutum ya yi shuzuz shi kaɗai akan fatawa, to zai je aiki ne da ita shi kaɗai, yadda Mu'az ya je aiki da fatawarsa shi kaɗai har ya mutu a garin ƙauyen Arrabza, a nan ya mutu. Abu Zar kai nake so in ce, Abu Zar al-Ghifari har ya mutu a can ya mutu, ba wanda ya cuta, ba a cuce shi ba, bai cuci kowa ba, bai kawo al'ummar musulmi fitina ba, bai tayar da hayaniya ba. Shikenan sai aka zauna lafiya. Sannan kuma Allah zai hukunci ranar tashin kiyama. Muna da tabbacin sahabi ne, idan yayi daidai yana da lada, in yayi kuskure ma yana da lada, tunda ba dan san zuciya yayi ba. Amma ɗaiɗaikun mu irin ni, irin Malam Sa'idu, irin ka, irina, ba lalle ba ne mu ko mu zanto mana da irin wannan matsayin nashi. To bala shi mai wannan matsayin ma ba a bar shi ya tallata cikin jama'a, ballantana ko ni ko kai ko shi. To kaga wannan shine ka'ida ta gaskiya. Dan haka alkanzu ba a kiran abu da suna alkanzu sai abin da mutum ya ki fitar da haƙƙin Allah a ciki, bai fitar da zakarsa ba, to ya zama kanzu. Dukkan mai dukiyar da bai fitar da zakarta ba, to za a rikida ta ranar tashin kiyama ta zama wuta a kona shi da ita. Hadisi na Bukhari da Muslim kuma ya nuna za a rikida ta ranar tashin kiyama ta zama katon maciji kumurci mai kora aka ta zo ta kanannaɗe mutum, ta tale bakinsa, tana masa tsartuwa ta dafi, tana cewa ana kanzuka, ana kanzuka, ana maluka. Da haka kenan dukkan wanda yake akwai zakka bai fitar bai tabbatar wannan shine abin da ke jiransa, sai fa in ya tuba ya yi maza ya fitar da haƙƙin Allah a ciki.
Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi. Malamai suka ce me yasa aka ce wala yunfiqunaha a madadin wala yunfiqunahuma? Tunda an ce az-zahab, an ce al-fidda, ai da sai a ce wala yunfiqunahuma a madadin wala yunfiqunaha. Suka ce akwai ire-iren wannan wajen ainihin wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashiina a madadin wa innahuma, tunda an ce as-sabr, an ce kuma as-sala. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha a madadin ilaihima. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu a madadin wa la tawallaw anhuma wa antum tasma'un. Suka ce ga ka'ida ta Larabci, idan an ambaci ababai guda biyu, a iya wadatuwa da lamirin ɗaya ba sai an kawo ɗayan ba. Akwai wannan a Larabci. Sibawaihi yayi maganarsa a cikin littafin Alkitab, ya ce: "Nahnu bima indana wa anta bima indaka radin war ra'yu mukhtalifu. Nahnu bima indana wa anta bima indaka radin war ra'yu mukhtalifu." Kaga ya asalin zancen nahnu bima indana raduna wa anta bima indaka radin war ra'yu mukhtalifu, amma sai shafe raduna, radin da ya kawo ta wadatar da shi. An gane ko? Da ire-iren su a cikin harshen Larabci. Sai Allah ya ce ne: Wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Wannan shine abin da kuka taskancewa kawunan ku, dan haka ku dandani abin da kuka kasance kun taskancewa kawunan ku. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, ya ce: "Ta'til iblu ala sahibiha ala khairi ma kanat." Za a kawo raƙuma a koro su akan mai su, suna tattaka shi, suna cikin mafi kamalar siffarsu, sun ƙoshi bulbul da su, sai a koro su su rinka tattaka mai su. Idza huwa lam yuti fiha haqqaha, idan bai bayar da haƙƙin Allah ba na zakka a ciki. Tata'uhu bi akfafiha, raƙuman za su riƙa taka shi da kofatan su. Wa ta'atil ghanamu ala sahibiha, za a koro tumaki da awaki a bisa ga mai su, ala khairi ma kanat, a bisa ga mafi kamalan siffar su, sun ƙoshi bulbul, sun yi kitse, sun yi kiba, sun yi nauyi. Idza lam yuti fiha haqqaha, idan bai bayar da haƙƙin Allah ba, tata'uhu bi azlafiha wa tantahuhu bi quruniha, za su rinka taka shi da kafafunsu, sannan kuma su ruka sukan shi da kahonninsu. Qala, manzon Allah ya ce: "Wa min haqqiha an tuhlaba alal ma'i." Qala: "Wa la ya'ti ahadukum yawm al-qiyamati bi shatin yahmiluha ala raqabatihi laha yu'ar, fa yaqulu: ya Muhammad, fa aqulu: la amliku laka shay'a, qad ballagtu. Wa la ya'ti bi ba'irin yahmiluhu ala raqabatihi lahu rugha, fa yaqulu: ya Muhammad, fa aqulu: la amliku laka shay'an, qad ballagtu." Manzo Allah ya ce kada mutum ya zo ranar tashin kiyama yana ɗauke da akuya tana me me akan wuyansa, ya biyo ni yana cewa: "Ya Muhammad," wato ya manzan Allah, sabaki in tsira, ka cece ni mana. Manzan Allah sai ce da shi: "La amliku laka min Allah shay'a, bana wadatar maka komai a wajen Allah. Kad ballagtu, tun a duniya na isar, kai kuma ka ji ka ki yin aiki." Sannan mai raƙumi ya zo da ƙatar raƙumi a ɗauke da shi a wuyansa. Kaga baka taba ganin wani mutum ya ɗauki raƙumi ba, amma a kiyama zai faru. Raƙumin yana kuka, yana kuka, fa yaqulu: "Ya Muhammad," mai raƙumin ya ce: "Ya manzan Allah, ya Muhammad, wato sabaki, ma'ana ka cece ni." Manzan Allah ce: "La amliku laka min Allah shay'a, kad ballagtu, bana wadatar maka komai daga wajen Allah, na riga na isar. A taƙaice da waɗannan ayoyi, ya ƴan uwa, ko gaba wannan ta aya da sauran hadisan da ake kawowa don fassara ta, suna razanarwa, suna firgitarwa dangane da dukkan wanda baya fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa. To sai mu dakata a nan. Abin da ya zama daidai, Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Sai ya mutum gobe.